حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 28 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 14 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 36 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin Al-Khamis hafizahullah. A idan 'yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a ma'arakatu Nahawand. A nan za mu tashi. Kamar yadda 'yan uwa suka gani, yau Allah ya albarkace mu da samun ruwan sama. To, 'yan uwa su sani, ba kowane irin ruwa ne zai hana mu karatu ba. Idan kuma ba za mu yi karatu ba, za mu sanar a shafinmu na WhatsApp. Wanda yake bin mu a Facebook ma, a shafin Azzahiri TV, idan ba za a yi ba za a sanar. Ba za mu mayar da kanmu ragwage ba, dole ne a ga himma a tattare da mu. Kawai saboda ana ruwa, ruwan da bai kai ya kawo ba, a ce an ƙi yin karatu. Sannan kuma abin da ike gabanmu za mu karanta yana da yawa. Muna tattaunawa da 'yan uwa ɗaliban ilimi, muka ce har yanzu fa a cikin kutubu sitta ba wanda muka fara karantawa, kuma rayuwar saura kaɗan. Idan ana ta wannan tsallake-tsallaken ruwan sama, tsallake-tsallake, sai ka mutu baka karantar da mutane komai ba. Saboda haka 'yan uwa su sani, wannan majalisi ba na malalata ba ne. Na me? Zama na 37, zama na 37, ma'arakatu Nahawand. Haka malam ya dabɗinta a nan, ma'arakatu Nahawand. Amma idan ka koma cikin jami'u, ya sunansa, Tarihu Tabari, Tarihul Umami wal Muluk, za ka tarar ɗaya daga cikin wa'anda suka yi ta haƙiƙin littafin ya yi dabɗinsa ne Nihawand, da yi wa nunun ɗin kasara, ma'arakatu Nihawand. Haka malam a nan wajen ya ce ta faru ne a shekara alhadiya, ya sunansa, alhadi ashar ko kuma alhadi wal ishirun, shekara ta 21. Haka yake a nan wajen. Amma idan ka koma Tarihu Tabari, za ka tarar Ibnu Jarir yana cewa wa amma Saifu bin Umar fa innahu qala, Saifu bin Umar yana cewa kanat waqa'atu Nihawand fi sanati 18 Fi sanati 60 min imarati Umar, cewa a shekara ta 18 bayan hijira ta faru, shekarar Sayyidina Umar 6 da fara jagoranci da mulki, wannan ma'araka ɗin ta faru. Ice kataba ilayya bidhalika sirri an Shu'aib an Saif. To kenan shekara, magana na shekarar da ta faru ma akwai tattaunawa a tsakanin malamai. Ma'arakatu Nihawand yaƙi ne wanda ya faru tsakanin Farisawa da kuma Musulmi a ƙarƙashin khalifancin Umar bin al-Khattab, ƙarƙashin kwamandancin An-Nu'man bin Muqarrin, wanda za mu gani. Malamai sun tattauna akan me ya haifar da abin. In kana son fashin baki filla-filla, ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir tabari. Ya kawo ruwaya da take cewa abin da ya faru, in kun tuna, an kamo wato ainihin Alhurmuzan, an kawo shi wajen Sayyidina Umar. Daga cikin tattauna da suka yi, Sayyidina Umar ya tambaye shi dangane da Farisawa, ice ai yanzu Farisawa suna da fuka-fuki guda biyu da kuma da kai guda ɗaya. Sai ya ce Umar ya nemi kaman ya bashi shawara, sai ya ce ina baka shawarar ka sara fuka-fukan, sai kan ya sauka ƙar. Sayyidina Umar ya ce ƙarya kake, maƙiyin Allah, zan sara kan, fuka-fukan su zama marasa amfani, in ji Sayyidina Umar. Ya ce gaya mini menene kan, kuma suwaye fuka-fukan? Ya ce da shi kan shine Nihawand, Nihawand shine kan, fuka-fukan fa ya faɗa, amma mai ruwaya kamar yadda yake wajen Ibn Jarir at-Tabari ya ce na manta suwa ya faɗa fuka-fukan. To a yanzu fuka-fukan ba a da buƙatar sanin su, tunda dama kan Umar yake nema ya sare shi. To wannan ta sa sai Sayyidina Umar yewa Amr bin al-As magana cewa lalle a je a tashi garin Nihawan. Daga cikin maganganun da ake kawowa, ko kuma kafin nan, wani zai ce to me yasa aka ce Nihawand shine kan Farisawa? Idan kana so ka gane wannan, shi kuma ka koma wajen Sheikh Aliyu Sallabi, za ga yayi bayani dalla-dalla a kan haka. Bayan yaƙe-yaƙen Farisawa da ma'araka da ta faru ta Ƙadisiyya, duk wanda ya gudu a cikin manyan Farisawa sai suka tafi suka dinga tattaruwa a Nihawand. Sannan Nihawand gari ne wanda yake kewaye da duwatsu. In kana son ka shiga garin, sai dai ka samu wani ɗan sako ka bi ta tsakaninsa ka shiga garin. Don aka ce rindina za ta kawo hari, za ta sha wahala wajen shiga ta kai musu hari, banda tanade-tanade da suka yi wanda za mu karanta da ku na bawa garin su kariya. Ya zamana sun tattara ƙarfinsu a wajen, duk manyansu suna gurin. Shi yasa aka kalle shi a matsayin shine kan Farisawa a wannan lokacin. Daga cikin dalilan da aka ambata na yaƙin shine Farisawa ne da sauran ƙabilu suka yi ganganku suka taru a Nihawand da nufin cewa za a yaƙi Musulmi. Kwamandojin Musulunci suka sanar da Sayyidina Umar ga abin da yake faruwa, shi kuma Umar itashi rindina ya tura. Ibn Jarir at-Tabari yana cewa wa kana ibtida'u zalika fi ma haddathana Ibn Humayd. Abin da ya farar da wannan yaƙin, kamar da Ibn Humayd ya karantar da mu, qala haddathana Salama an Ibn Ishaq qala kana min hadisi Nihawand, ya kasance a cikin labarin Nihawand, annan Nu'man bin Muqarrin, Nu'man bin Muqarrin ne, kana amilan ala Kaskar, ya kasance gwamna ne a wannan gari.
Fakataba ila Umar radiyallahu an, sai ya rubuta wasiƙa ga Sayyidina Umar, yukhbiruhu, yana bashi labari cewa anna Sa'ad bin Abi Waqqas, cewa Sa'ad bin Abi Waqqas, babban kwamandan kwamandojin Sayyidina Umar, ista'malahu ala jinayatil kharaj, ya naɗa shi akan tattara haraji. Yace wa qad ahbabtul jihad wa raghibtu fihi, ya ce ni kuma jihadi nake so ba tattara haraji ba. Kaga bambancin masu yi dan Allah da mu. Kamar yanzu ne fa mutum waya ɗora shi shine accountant general of the federation, duk kuɗi ta gunsa suke fita, sai ce ni mai girma shugaban ƙasa ba wannan nake so ba, ka bani sojoji jajirtattu mu shiga daji mu kawo musu Bello Turji. Kaga wannan alama ce ta dan Allah yake. Kamar abin da yake faɗa kenan. Sai Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa wa Amru, ya sunansa, a Sa'ad bin Abi Waqqas, ya tura masa, ya ce ga abin da Annu'man ya rubuto mini, ya ce saboda haka ina umartar ka ka tura shi Nihawan. Sai kuma ya ƙara rubuto wasiƙa shi Sayyidina Umar, ya ce na sanar ka tafi Nihawan. A cikin wasiƙar sai Sayyidina Umar yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine inda ake rubuta wasiƙar musulunci, kawai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim a sama. Min Abdullahi, daga Abdullahi. Wani Abdullahi? Umar amirul mu'minin, daga bawan Allah Umar amirul mu'minin, ilan Nu'man bin Muqarrin, zuwa ga Nu'man bin Muqarrin. To idan ka zo rubuta wannan daga wani zuwa wani, sunan babba ake fara rubuta. In ka tashi za ka rubuta wa mai unguwar wasiƙa, sai ka rubuta zuwa ga wane mai unguwa daga wani. Sunanka ya zama a ƙarshe saboda kai ne talaka. An gane ko? Yawwa. Kada ka ce wai daga wani, ka fara faɗar sunanka zuwa ga wane mai unguwa. Ni ne kawai in ta zo sai in yaga ta in zubar. An gane? Yanzu idan wani zai rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa cikin musulmi, sai rubuta ila Muhammadin rasulillah min fulanin, zuwa ga Muhammad rasulillah daga wani. Amma kaga nan Umar ne babba, saboda haka haka ya rubuta ta, daga Umar amirul mu'minin ila Nu'man bin Muqarrin. Ice salamun alaik, aminci tabbata a gare ka. Fa inni ahmadu ilaika Allah allazi la ilaha illa huwa, ni ina jinjina ma, ina godiya ga Ubangijin da babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Amma ba'adu, bayan haka, fa innahu qad balagani anna jumu'an min al-a'ajim, yanda lamarin yake, labari ya iske ni cewa wani dandazo na ƙabilu, kaza haka Laraba suke cewa duk wanda ba Balarabe ba ƙabila, al'a'ajim kathiratun, masu yawa, qad jama'u lakum bi madinati Nihawan, sun taru don su yaƙe ku a garin Nihawan. Fa'iza ataka kitabi haza, idan wannan littafin nawa ya zo ma, fasir bi amrillah, ka fita ka tafi da umarnin Allah, wa bi aunillahi, da agajin Allah, wa bi nasirillahi, da taimakon Allah, biman ma'aka minal muslimina, ka fita tare da waɗanda suke tare da kai na musulmi, wala tuti'uhum wa'aran fatu'dhiyahum, ice kar ka biyar da su, kar ka kai su wani guri da za su sha wahala ka cutar da su. Wai sojojin da zai ɗiba, kar ya wahalar da su ya cutar da su. Ice wala tamna'hum haqqahum fatukaffirahum, kada ka hana su haƙoƙinsu a kanka ka sa su su bijire ma. Wala tudkhilannahum ghaidatan.
Kar kuma ka nuna kausasawa a gare su. Wannan fa haka gwamnatin musulunci take. Ice ka kalli wata magana, Sayyidina Umar ice: fa inna rajulan minal muslimina, ka sani mutum guda ɗaya a cikin musulmi, ahabbu ilayya, shi ya fi soyuwa a gare ni, min 100,000 dinar, fiye ka zo min da ganimar dinari 100,000, maƙudan kuɗi ne. Da ka zo min da wannan ganimar, gara ka zo min ba a kashe kowane musulmi ko guda ɗaya. Ya kaga rayukan mu yau, ya kuma kaga rayukan musulmi a gwamnatin musulunci? Kaga kashe-kashen da yake faruwa a tsakaninmu. Babu wanda wani soja ɗalibina ne ice min, "Malam, ƙasan nan ba wanda ya fi ƙarfin a kama shi a kashe shi." Ai babu wanda ya fi ƙarfin a kama shi a kashe shi. Janar fa na sojoji ba a kama ba a kashe. Janar na soja, gara fa ka kama gwamna fa. Lokacin da sojoji suna da ruhinsu na sojoji, ka kama gwamnan farar hula shi ya fi ma sauƙi a ce ka kama akan ka kama janar. Janar an kashe shi kuma kaji shiru kake ji, kuma haka abin zai zo ya wuce. Aka kama sarki aka kashe shi, to yaya kuma ni da kai? Ka kalli Sayyidina Umar: fa inna rajulan minal muslimina ahabbu ilayya min 100,000 dinar, in ji Sayyidina Umar. Ana tare da ni? Da wannan wasiƙar ta riski An-Nu'man bin Muqarrin, fasara Nu'manu ilaihi wa ma'ahu wujuhu ashabin nabi. Nu'man ya fita ita tafiya ƙarni hawan. A cikin rundunarsa akwai manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki akwai Huzaifa bin al-Yaman, a ciki akwai Abdullahi bin Umar bin al-Khattab. Ka kalla yanzu, idan za a tura sojoji su shiga daji za a yaƙi 'yan ta'adda, da Sheyi Tinubu ake haɗawa? Shi yana gida yana shan shayi ko yana yawon iskanci, yawon tazubar da raba mutane taliya don su zaɓi ubansa. Amma ga shi Sayyidina Umar sai ya haɗa dawa da ɗansa. Kaga abin da Sayyidina Umar ya faɗa lokacin da aka yi yunwan nan, ya ce idan ban ɗanɗani masifar da mutane suke ciki ba, ta yaya zan iya ƙoƙari na yi musu maganin masifarsu? Kaga yanzu tunda da ɗansa a cikin runduna, ko ba dan Allah ba, ballantana Umar ma dan Allah yake yi, zai mai da hankali ya tabbatar an yi nasara. Kaga Abdullahi bin Umar yana ciki, wa Jarir bin Abdullahi al-Bajali, wal Mughira bin Shu'ba, wa Amr bin Ma'ad Yakrib, da Az-Zubaydi, da Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi, da Qais bin Makshuh al-Muradi. Duk wannan sahabbai ne manya, suna cikin wannan runduna ɗin. To mu dawo cikin littafin gaban mu ga me malam ya kawo mana. Malam ya ce al-muslimuna 30,000, musulmi 30,000 ne a wannan runduna da ta fita, a cikinsu kuma da wa'annan manyan sahabbai ko bi qiyadatin Nu'man bin Muqarrin, ƙarƙashin jagoranci kwamandancin Nu'man bin Muqarrin. Yace wa kanal fursu qad tahassanu, Farisawa sun kasance qad tabbas tahassanu, sun je sun kewaye kansu, sun tare kansu a cikin wannan gari da na yi muku bayani. Walam yakhruju, sun ƙi su fito, liqitalil muslimina, dan su yaƙi musulmi. Ka san ko 'yan balli suna tsoron a cinye su, sai su koma baya a yi cincin mala kawai. Yanzu defending ake, to sun san an fi ƙarfinsu kenan, sun ƙi su fito su striking. To haka su ma suka je suka ɓuya. Allah ya sa an gane. Idan ka koma wajen Aliyu Sallabi, za ka tarar yana cewa da musulmi suka zo wa wajaduha, sun samu wannan gari, Muhassanatan tahsinan qawiyan, sun samu wannan gari cikin tsaro, tsaro mai ƙarfi. Wa haulaha khandaqun amiqun, a kewaye da ita gwalalo ne, banda wannan duwatsu fa da na gaya muku, sannan akwai rami a kewaye da wannan gari ɗin wanda yake mai zurfi, amiq. Wa amamal khandaqi hasakun sha'ik, a gaban wannan khandaq ɗin idan ka zo za ka haura shi, ko in ka haura shi, wasu ƙayoyi ne na ƙarfe suka ƙera su, ƙayoyi ne na ƙarfe sun baza su a wajen, yanda doki yana zuwa ko raƙumi in ya taka zai shiga kofatansa, ba zai iya tafiya ba, juya zai da kai. Ballantana kai a ƙasa ka ce za ka zo ka taka wajen ka wuce. To haka suka sawa garin tsaro. Ya ce wahiya madinatun mani'atun tuhitu bihal jibal, ice gari ne wanda yake da tsaro, wanda tahitu bihal jibal, duwatsu sun kewaye garin, min kulli janib, ta kowace fuska. Yace wala yumkinul wusula ilaiha illa abra masalik wa abratun sa'batun, ba za ka iya shiga wannan gari ba sai ta 'yan lunguna ɗan tsakanin duwatsu da za ka ɗan kurɗa ka shiga, kuma guri ne masu wahala. To sai dai wannan gari ya gamu da mutanen da in suka rantse sai sun ɗauko Kilimanjaro daga Kenya sun kawo shi Kano sai ya zo wallahi. Saboda haka duk tsaron da suka sa a banza, musulmi ba su koma ba. Malam, mu dawo cikin littafin gabanmu. Ya ce wa takallama Tulaiha. To ba an zo an ga wannan tashin hankali, ai dole sai an yi an tattauna ko? Banda fa duk wannan tsaro, kuma sun shiga cikin gari sun ja gate sun kulle, sun ƙi fitowa, kuma sun zuba sojoji a sama, duk wanda ya ƙetaro su harbe shi da kibiya. In ka wuce duwatsu, ka wuce wannan gwalalu, ka wuce wannan hasak ɗin, to kuma ga sojoji da kibiyoyi suna jiran ka su harbe ka. Saboda haka sai ake tattaunawa. To kun sani a cikin rundunan na ce muku akwai Ɗulaihatul Asadi. To mala ya ce wa takallama Ɗulaihatul Asadi. Ɗulaihatul Asadi ya tashi ya yi magana, ya yi bayani. Faƙala, ice inni, ni ɗinnan da kuka gani, ara, ina ganin cewa an taba asa sariyatan, an taba asa, ka tura. Wa yake wannan maganar? Yana wa Annu'manu bin Muqarrin shawara, yace ina ganin ka tura sariyatan, ƙaramar rindina. In an ce sariya, na sha yi muku bayani, wata ƙaramar rindina da kwamanda zai tsakura daga cikin babbar rindina ya tura ta gabatar da wani aiki. Ka tura sariyatan fatuhaddika bihim, su je har sai sojojin Farisawa sun gansu ƙuru da muzu, wa yunawishuhum bilqitali, su neme su da yaƙi, wa yuhmishuhum, su fusata su, su tsokano su kenan, su je su tsokano su. Wataƙila idan akwai wani abu da ba sa so ko ta magana da ba a son faɗa, su je su faɗa, ko wani su je za su yi mutu wata ɓarna, su dai fusata su, su ƙular da su. To daga nan kai kuma ka ɗauki darasi. Idan kana cikin ma'araka, kana rigima da wani, ko kar ka yarda ya fusata ka, ka nutsu. Duk abin da zai, ka nutsu, kar ka yarda ya fusata ka. Yana fusata ka, shikenan ka ba shi rabin nasara. Shi yasa wasu suka je za su yi wai muƙabala da wani, tunda suka ce za su je gurinsa, na ce ka ga wa'annan fa ba su da hankali. Shi fa ya yi rayuwa ce ta a Sudan kawai, irin kaman wa'azin turmi haka ake wa'azin, Kana cikin wa'azi kawai wani ɗan biɗa, wataƙila shine babban malamin gari, kawai zai ce an ya zo a yi muƙabala, ba shirin komai, a haka ya ringa yin muƙabala da mutane a can, wai su ma suka je wai za su yi muƙabala da shi. Da wannan tactics ɗin, wallahi tallahi ya musu aiki, sai da ya tashi aljanin ɗaya daga cikinsu. Ku kar ka yadda. Yawwa, kaga abin da yanzu aka ce a je a yi wa wa'annan mutanen ke. Wa yuhmishuhum fa iza barazu, idan suka yi musu haka, fa iza barazu, idan suka fito za su zo a yaƙi, falyafirru ilaina, to su kuma wannan rundunar da suka tsokano su, to su gudu ilaina, su taho gurinmu, hurraban, suna masu gudu. Fa'iza statradu, idan suka biyo su kuma, wara'ahum, suka biyo bayansu, wanta hau ilaina, har su kuma suka zo gurinmu, suna bin su, su ma suna gudu har suka zo gurinmu, sai ya ce a azamna aidan alal firari kulluna, mu ma sai mu yunƙura mu gudu, da a rufafa su rufafa mu, su zaci mun ji tsoro. Fa innahum hina izin, su ɗin a wannan lokaci, la yashkuna, ba za su taɓa yin kokonto ba, fil hazimati, cewa sun fi ƙarfinmu. Sun ga sun biyo wa'annan sun gudu, wa'annan ma sun ga an ranto a nakare, su ma sun rufafa, za su saki jiki cewa mun tsorata ne, sun fi ƙarfinmu, sai su ci gaba da bin. Fa yakhrujuna, sai su ta fitowa, min husunihim, daga wannan katangar garin nasu, an bakrati abihim, ƙwansu da kwarkwatarsu. Fa'iza ta kamala khurujuhum, idan suka gama fitowa kakaf, raja'ana ilaihim, kawai sai mu juyo mu dawo, fajaladinahum, mu ritsa su, hatta ya Allahu bainana, kawai sai Allah ya yi yanda zai yi kawai. Malam ya gama zuba ta. Yawwa, fastajadan nasu hazar ra'aya, malam mutane suka ce madalla da wannan shawara, suka ce wannan shawara ce mai kyau, muna goyon baya. Wa ammara Nu'man alal mujarradati, wa ammara Nu'man, Nu'manu bin Muqarrin kwamanda, kawai sai ya nada alal mujarrada. In an ce al mujarradati, ana nufin almakidatul harbiyya, wannan yaudara da shigo-shigo ba zurfi a filin yaƙi. Dama kuma Annabi ya faɗa, yaƙi ɗan yaudara ne. Ina gaya ma, ba fa sai yaƙi da makami ba malam, duk yaƙi ɗan yaudara ne. In ka iya allanka kawai ka wanke ka sha. Ina gaya ma wallahi mutanen da muke rayuwa da su. Ta wa amara Nu'manu ala al-mujarradati al-Qaqa bin Amr, ya naɗa Alƙaƙa'u bin Amr shine kwamandan wannan ƙaramar rundunar da za ta fita. Wai ka san me ka san ƙaƙa? Kukan takobi irin a kasara ka ji fiyau, to shine alƙaƙa'u. Wa amarahum ay yadhhabu ila albaladi, ya umarce su su tafi wannan gari, fa yuhasiruhum, su kewaye su, wahdahum, su kadai, wa yahrubu baina aidihim iza barazu, su gudo idan suka fito, ilaihim, zuwa gare su, idan suka fito zuwa gare su to su gudu. Fa fa'ala alqaqa'u zalika, alqaqa ya aikata haka. Falamma barazu min husunihim, lokacin da ku suka fito daga garinsu, aka buɗe gate aka fito, irin kai wa'annan tsirarin marasa kunya su ne za su zo su ce za su yaƙe mu, ku buɗe da Allah. Kawai aka buɗe aka fito. Ko ban gane ba ne? Kawai nakasal qaqa'u, qaqa'u kawai sai ya ja da baya, biman ma'ahu, tare da wanda yake tare da shi. Fagtana mahal a ajimu, kawai su kuma sai suka yi amfani da wannan dama, su Farisawa. Fa fa'alu ma zanna Tulaiha, Sai ku suka aikata abin da Tulaihatu yayi zato, sai suka biyo su. Wa qalu hi hi, ana irin hayya mu bi su, asre sauri mu kamo su. Fa kharaju bi ajma'ihim, suka fito gaba ɗaya. Walam yabqa bil balad min al muqatilati, ba wanda ya saura a garin nan na sojoji, illa man yahfazu lahum al abwaba, in banda yan gadin ƙofa, kowa ya fito. Hattan tahau ilal jaishi, suna ta su har sai da suka zo wajen runduna. Wan Nu'man bin Muqarrin ala ta'bi'atihi, Nu'man bin Muqarrin shi kuma yana cikin shirin yaƙinsa. Wa zalika fi sadri nahari Jumu'a, wannan kuma a safiyar Juma'a ne, rana ta ɗagu, ƙwallon rana ya ɓullu, kamar irin ƙarfe 8:30, 9 na safe abin ya faru. An gane? Na fa kwatanta ma ne, ba wai agogo ne da su ba lokaci. A daidai lokacin ne na ranar Juma'a. Fa'azaman nasu ala musadamatihim, fa'azaman nasu, kawai mutane sai suka yunƙura, ala musadamatihim, za su afka musu. Fanahahumun Nu'manu, sai Nu'manu ya ce a'a, ku rabu da su, kar ku yaƙe su. Wa amarahum alla yuqatilu, ya umarce su kada su kai hari, hatta tazula shamsu, har sai rana ta yi zawali. Ku jira su, ba dai sun fito ba, to ku jira sai rana ta yi zawali. Wata hubbal arwahu, rayuka su dawo hayyacinsu. Wa yanzilan nasu, taimakon Allah ya sauka, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fa'alu, kamar yadda manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake aikata. Kaga yadda suka kai matuƙa wajen yi wa manzon Allah da'a, ba maƙaryatan masoyan manzon Allah wannan zamanin. Mutum yana naɗa wiwi, wai ana magana yana wai suna Annabi Muhammadu. Mutum ana ce mar Annabi ya ce a zauna, yana cewa mu shehi caye mu miƙe, wai amma wai masoyin manzon Allah. Ka ga farin dina ce ta kawo hari za ta kashe su, amma Annu'manu bin Muqarrin ya ce ba za a kai musu hari ba sai rana ta yi zawali, haka muka ga Annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa alahan nasu, mutane sojoji suka yi ta bibiyar Nu'man, alan Nu'man, suna ta bibiyarsa, kada mu fa daga kafa su mana wani makircin kafa su koma dai, ko irin maganganu haka. Suka matsamar a fara yaƙi, fil hamlati, su kai hari. Falam ya fa'al, Nu'man ya ce a'a, ya ƙi. Wa kana rajulan thabitan, An-Nu'man bin Muqarrin ya kasance mutum ne tsayayye. To daga nan kuma za a gane daga cikin ɗabi'un shugaba na gari i zama tsayayye, ba talalabuwa malalaci ba. Ka san daga cikin abin da ya lalata gwamnatin Jonathan, ba tsayayye ba ne ba, mashiririci ne. Su Diezani Alison Madueke su suke raina mara hankali. A je a ɗauke shi ma za a wani taro, su kai shi hotel, su kima mar giya, su bar shi ta bacci. Shi kuma kaga, shi kuma Buhari fa, shi kuma matsalarsa taurin kai. In ya yadda da wani, ku me za ku ce? Oho, ku ka jiyo. Allah ya sa an gani. A Kano ma kaga mun yi wani gwamna, shi ma mushiririci, sai dai Allah ya isa. Amma dai har yanzu tun 1999 har yau Kano bata taɓa jin daɗin gwamna kamar sa ba. A haka ɗin mutumin kirki ne. A ce kuma ya haɗa da cewa yana iya taka ƙirjin mutum ya murɗa wuyansa, to da malam shugaba ya cika. Inda ya kamata ya nuna wannan sanyin nasa da jin kai, ya nuna.
Inda zai taka ya karya kuma ya karya mutum, to shugaba ya cika. To ka ga Nu'man tsayayye ne, tsayayye ne malam, ba wasa. Kuma wannan yake nuna ma shashancin mulkin demokuraɗiyya. Yanzu ka gan ƙa'idar demokuraɗiyya ne, dole Nu'man ya bi ra'ayinsu, majority carries the vote. Ni na kasa gane wai a demokuraɗiyya wai shi shugaban ne shugaba ko talakawan ne shugabanni? Tunda an ce wai sai dai ya yi abin da suka ce mar, kaga su ne shugabanni kenan ai, ba shi ba. To isauka mana su ta faɗa kansu abin da za su yi wa kansu. Wa kana rajulan thabitan, falamma hana zawalu, lokacin da rana ta yi zawali, ba lokacin azahar ba kenan, salla bil muslimina, sai wa musulmi sallah. Wace sallah? Sallar Juma'a. Babu wani dalili da zai sa ranar Juma'a kai azahar a shari'a, ba aya ba hadisi. Ranar Juma'a kai azahar babu. Imamu Shaukani a Nailul Autar ya ce ba wani dalili wai da ka rasa Juma'a wai ka je ka yi azahar. Duk wanda ya faɗi wannan ana buƙatar dalili daga Allah da manzo Allah. Imamu Shaukani ya ce ni ban san shi ba, kuma yanzu sun kasa kawowa, amma suna ta loda ku. Za a je lahira za ku gani. Ha kawai wai ban samu Juma'a ba, wai ka je ka yi azahar ko waye saka? Ranar azahar ake yi? Eh? Ranar azahar ce? Ranar me? Ranar Juma'a ce. Ya za a yi ya rasa? Me ka ɗauka sallar Juma'a ne? Eh? Sallar Juma'a sallah ce da ake yin ta a raka'a biyu ranar Juma'a da aƙalla mutum biyu. Yanzu wannan zai ce mana ya rasa wani mutum ɗaya da za su ta haɗu su yi Juma'a? Huɗu ba dole ce? Huɗu ba dole ce? To, gaskiya ne. Ba na so ku cinye mana lokaci ko majalisinmu ba na fiƙihu ba ne. Amma waɗanda suke bibiyar majalis ɗinmu na fiƙihu da muka zo gaɓar maganar mun yi magana. Sallar Juma'a sallah ce wadda dole a jam'i ake yin ta. To amma da mutum nawa jam'i yake fara? Da mutum biyu. Saboda haka kana zuwa masallacin Juma'a an idar da sallah, ba zai yiwu kai kaɗai ka rasa sallah ba, ba zai yiwu ba. In kuma a duk masallacin kai kaɗai ka rasa sallah, ba zai yiwu kuma duk garin kai kaɗai ka rasa sallah ba, ka nemo ɗan uwa. Idan ka duk ka rasa, ka tafi gida ka samu matarka ka ce zo mi sallar Juma'a. Kai Ibnu Hazmin a cikin Almuhalla cewa yayi ko ka rasa kowa sai kai kaɗai, sallar Juma'a za ka yi. Amma yayi wata magana da har yanzu ban samu lokacin bibiyarsa na ga wai meye hujjarsa ba, saboda mu ba wani mutum da muke bin sa, manzo Allah muke bi. Sai ya ce sallar Juma'a za ka yi ko kai kaɗai ne, amma raka'a huɗu za ka yi. Sai ya ce a kamar yaya kuma, daga ina? Ko ba gane ba. Shi kuwa Imamu Shaukani a Nailul Autar cewa yayi mutum biyu ka nemo ɗan uwa, Juma'a za ku. Wai fa abin da ake nuna ma, wai ka yadda kam addinin Musulunci na Allah ne ya turo manzon Allah, Allah da manzon Allah su za su faɗi yadda za a yi. To ranar Juma'a, Juma'a ya ce kai, sai ka rasa Juma'a, gurin wa ya kamata ka koma ka tambaye shi ya za a yi?
Wajen Allah da manzo Allah. Na je masallaci, ya Allah, ya manzo Allah, ban samu juma'a ba, ya za a yi? Sai ka duba Qur'ani da hadisi. Imamu Shaukani ya ce ba inda Allah ko manzon Allah ya ce e azhar a maimakonta. Saboda haka kana nan sai ka yi juma'a. Gobe ma ka ƙara zuwa ka zauna ba ka abu ba. Amin. A dai sun tsayar da mu ko? Ina tausaya mutane, sai ma an zo hisabin corona tukunna. Allah kuwa. Ina muke ne? Falamma hana zawalu salla bil muslimina thumma rakiba birzaunan lahu. Bayan ya yi wa mutane sallah, thumma sannan rakiba, sai ya hau birzaunan. Birzaun doki ne Argentina, lahu nasa ne, ahwa bikili. In aka ce doki bikili, ja jajawur, wanda jan yana da duhu, shi suke cewa bikili. An gane? Ƙariban min al'ardi kenan, ba dogo ba ne dokin. Faja'ala yaqifu ala kulli raya, sai ya tafi yana kewaya rinduna, yana zuwa. Kun san rinduna ai rinduna rinduna ce ko? Akwai 'yar gefe hagu, akwai 'yar dama, akwai 'yar gaba, akwai 'yar baya, akwai kalbi 'yar tsakiya. Kuma kowace rinduna tana da kwamanda. Ya kamata ɗalibin majalisin nan an ba shi mutane aka ce shirya runduna, a ce zai iya. Mun sha faɗa ya suke. To sai ya ringa bin kowace runduna, shine ya ringa bin kowace tuta, yana tsayawa yana yi musu bayani. Faja'ala yaqifu, sai ya kasance yana tsayawa ala kulli ra'aya, raya kai, a wajen kowace tuta, wa yahuthuhum, yana zaburar da su, ala sabri, zuwa ga si haƙuri, wa ya'muruhum bithabati, yana umartar su da jajircewa, wa yuqaddimu ila almuslimina annahu yukabbiru al-ula, wa yuqaddimu ila almuslimina, kuma yana sanar da musulmi cewa idan aka zo za a fara yaƙi, annahu shi ɗin yukabbiru al'ula, zai yi kabbara ta farko, fayata ahabun nasu, ice to in ne kabbara ta farko kowa ya shiri a cikin ku. Su kuma wa'ancan kafirai za a yaudare su, sun saba musulmi suna yin kabbara afka musu suke. To idan ne kabbara ba afka musu zami ba, kawai ku shiri. Saboda haka in aka yi kabbara za su yi ƙoƙarin za a afko musu, sai su ga ba a afka musu ba. Sai Nu'man ice a'a lil hamlat, a ya sunansa, faja'ala yaqifu ala kulli rayatin wa yahuthuhum ala sabri wa ya'muruhum bithabati wa yuqaddimu ila almuslimina annahu yukabbiru al-ula fayata'ahhabu an-nasu lil hamlati, sai shiri na kai hari. Wa yukabbiru thaniya, ice sannan zan ƙara kabbara ta biyu, fala yabqa li ahadin uhba, ice kada wani a cikin ku a ce akwai wani shiri da bai ba. A kabbara ta biyu ya zama ko ka gama shiri kawai. Yace thumma salisa, sannan zan yi kabbara ta uku. Kagan an yi ta biyu ma sun zaci za a afko, sai su ga ba a afko ba. To za in aka yi ta uku ma za su ce a rabu da su, ba zuwa za su yi ba. To lokacin kuma za su gane kuransu. Thumma salisata, sannan zan yi kabbara ta uku, wa ma'ahal hamlatu, ice to da kabbara ta ukun nan ne za mu afka. Shi ice alhamlatu sadiqa, afkawa ta gaskiya ba ta yaudara ba. Thumma raja'a ila mawqifihi, sannan bayan ya bi ko ina yayi wannan bayani, sai ya koma ya tsaya a wajensa a matsayinsa na kwamanda. Wata abba'atil fursu, Farisawa suka yi shiri, ta'abi'atan, wani irin shiri, azimatan, mai girma, wasaffu, suka tsaitsaya, Sufufan, sahu-sahu, ha'ilatan, mai girma, fi adadin wa udadin lam yura mithluha. Fi adadin, a cikin adadi mai yawa, wa udadin, da tanadi na makamai, lam yura mithluha, ba a taɓa ganin irinsa ba. Har yaƙe-yaƙen Yarmouk da Ƙadisiyya da kaza ba su taɓa shiri kamar wannan ba, saboda faɗan ƙarshe ne. In suka yi nasara suna da sauran sa rai, in aka yi nasara a kansu, kamar yadda Umar ya faɗa, ya sare kansu, an gama da su. Shi yasa suka yi shiri na tashin hankali. Lam yura mithluhu, ba a taɓa ganin irinsa ba. Haka ne? Yawwa. Ya ce wa qad tagalgala kathirun minhum. Wa qad, kuma tabbas, tagalgala. In aka ce tagalgala, shine wani abu ya shiga cikin wani abu. Wa qad tagalgala kathirun minhum, da yawansu wasu sun shiga cikin wasu, ba'dhum fi ba'din, bi ma'ana a cunkushe suke, a cure, a mulmule. Allah ya sa an gane. A ɗaya daga cikin littattafan tarihi, ɗaya daga cikin sojojin musulunci ice kai da Farisawa suka fito, kai ka gansu kamar wata katangar ƙarfe malam, sun cure. Kasan akwai wani salo da suke yi na yaƙi, in suka yi wani jeruwa suka jera a ya sunansu a garkuwarsu suka ba ma ka ganinsu, kawai ƙarafa kake gani. Ice haka suka zo filin. Wa alƙau hasakal hadidi, malam, sai suka watsa wannan ƙayoyi ɗin na ƙarfe wara a zuhurihim, a bayansu, hatta la yumkinuhumul harab, dan kada su gudu. Bayan duk sun fito, ga musulmi a gabansu, rundunar musulmi, su kuma suna nan, sai suka juya bayansu suka baza wannan ƙayar ta ƙarfe, saboda wai in ka zo za ka gudu dokinka ba zai iya, dole ka dawo a ci gaba da yaƙi. Wannan abin da suke yi yana nuna jarumtarsu. Walal firar, kar ka gudu a filin yaƙi, walal tahayyuz, kai ko ka gudu ka koma gida ma, illa mutahayyizan liqitalin ko a illa mutahayyizan ila fi'a. Ko wannan tahayyuz ɗin, ka gudo ka dawo wajen babban kwamanda, ba a yadda ba. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, Ibnu Jarir at-Tabari a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyi da ya kawo ya ce wa kharajatil a'ajim, ice Farisawa suka fito, qad shaddu anfusahum bisalasili, sun ɗaɗɗaure kansu da sarƙoƙi na ƙarfe, li Allah ya firu, don kasu gudu. Bayan wannan ƙayar da suka zuba, sannan sun ɗaɗɗaure junansu, wannan ya ɗaura jikinsa da sarƙa, ya ɗauro wancan, an ɗauro wancan, don kar a gudu. Wannan yana nuna ma jarumtarsu. To amma kuma wannan in ka kwatanta ta da jarumtar musulmi, su kuma ba komai ba ce. Su sarƙar da ta ɗaure musulmi ba za su gudu ba, sarƙa ce ta imani. Allah ya hana a gudu a filin yaƙi, saboda haka ba za su gudu ba. To, summa inna Nu'mana bin Muqarrin radiyallahu anhu kabbara al-ula. Sannan Nu'manu yayi kabbara ta farko, wa hazzar raya, ijijjiga tuta, fata'ahhaban nasu lil hamlati, malam sojoji suka yi shiri, shiri na kai hari. Thumma kabbara thaniyata, sannan ya ƙara kabbara ta biyu, wa hazzar raya, ijijjiga tutar da take hannunsa, fata'ahabu aidan, suka ƙara shiri karo na biyu. Summa kabbara thalisata, sannan yayi kabbara ta uku, wa hamala hamala wa hamala, ya afka wa hamalan nasu, su ma sojoji suka bi bayansa. Kwamandan musulunci shine a gaba, shi ya fara afkawa, sai su ma suka me Sai suka bi bayansa. Alal mushrikina, akan mushrikai. Wa ja'alat rayatun Nu'mani tanqaddu alal fursi kanqibadil uqabi alal farisati. Wa ja'alat rayatun Nu'man, kawai tutar Nu'man bin Muqarrin, ba da tuta a hannunsa ba, wadda in yi kabbara ike kaɗa ta, ijijjiga ta, kawai sai wannan tuta ta kasance tanqaddu, tana kutsawa, tana ketawa, alal fursi, cikin Farisawa, kan qibadil uqabi, kamar irin kutsawa da kai farmaki da kai wa fita da al'uqab, mikiya take yi, alal farisati, ga wata kaza da take son ɗaukewa ‘ya'ya. Haka kawai ganin tutarsa ake tana kutsawa can, ta bi can, tana zubar da arna. Hatta tasafahu, har musulmi da Farisawa tasafahu, suka zo aka haɗu, wasu suka shiga cikin wasu, aka kaure da yaƙi, bisiyufi, da takubba. Faƙatatalu iqtitalan, suka yaƙi wani irin yaƙi, shadidan, mai tsanani, lam yu'had mithluhu, ba a taɓa ganin irinsa ba, fi mawqifin min al mawaqifi, a wani fili na yaƙi, al mutaqaddima, wanda ya gabata. Wala sami'a sami'una bi waqa'atin mithliha, masu jin labarai ba su taɓa jin labarin yaƙi irin wannan ba. Ana tare da ni? Wala sami'a sami'una bi waqa'atin misluha. Ibn Jarir at-Tabari yana da ruwaya daga wajen Hudayr, ike cewa fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, ma alimtu minal muslimina ahadan, ice wallahi a wannan rana ban san wani mutum musulmi ƙwaya ɗaya ba, yau ma'izin, a wannan yini, yuridu an yarji'a ila ahlihi, wanda yake so ya koma gida. Mutum soja 30,000 ɗin nan kowa ya zo ne ya mutu, ba wanda ya zo don ya koma gida. To a nan kuma za ka gane duk wanda yake faɗa da kai, idan ka kai matakin so kake ka mutu, to ka yi nasara a kansa. In ka daina tsoron mutuwa, to wallahi ko aljani ne shi kafi ƙarfinsa. Wa'annan 'yan bindigar da me suke nasara a kanmu? Tsabar tsoron mutuwa. Amma da za a ce wasu mutum 50 su shiga dajin ba da nufin su fito ba, wallahi sai sun baza su. Amma so muke mu tsoro muke yi. Akwai wani Bayarabe da na gani shekaran jiya yana magana akan yaran da aka kwashe a Oyo, yana gaya wa mutanensa Yarabawa, yana cewa ai su shashashai ne, kuma yanzu suka fara ganin ƙasƙanci da wulaƙanci. Ya ce a ƙasar Inyamurai ai sun taɓa zuwa suka satan musu yara, suka shiga daji. Suna shiga daji suka yi waya sai an ba da kuɗin fansa miliyan 100. Ya ce kawai matasan yankin suka haka kawai wasu mutane su zo su kwashi 'ya'yan ƙannenmu su shiga daji da su, su ce wai sai an biya miliyan 100. Ya ce wallahi kawai suka shiga daji, wasu suka ɓullo ta gabas, wasu ta yamma, wasu ta kudu, wasu ta arewa, suka ritsa su, su shida ne, sai da suka kashe su kaf, suka kwaso 'ya'yansu. Ya ce ba su ƙara zuwan musu ba. Amma kuwa an ɗauki 'ya'yanku kuna tafiya Abuja kuna ta wani fareti. Ku je ku karɓo 'ya'yanku kawai, wa'annan ba karɓo muku 'ya'yanku za su yi ba wallahi, 'yan iska ne. Allah ya sauke. Duk lokacin da mutum ya lura kana tsoron ka mutu, shikenan ka shiga uku.
Ice ba wani da ya shiga a wannan yini, ban san wani da yake so ya dawo ba. Ice hatta ya qatula au yadhfira, ya je wannan waje ne ko hatta yuqtala, ko dai a kashe shi, au yadhfira, ko ya nasara. Ice fahamalna hamlatan wahida, ice sai muka afka musu afkawa ɗaya. Wa kataballahu nasara lil muslimin, Allah ya tabbatar da nasara ga musulmi. In ka koma wajen Ibn Jarir at-Tabari, zaka tarar yana da ruwaya. A cikin ruwayar yake cewa faqalan Nu'man radiyallahu an, ice Nu'man bin Muqarrin yake cewa ana wannan yaƙi ɗin, yaƙi ya kankama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ranar Hunain ko ɗaya daga cikin ranaku, ya leƙa, ya leƙa, ya ga sojoji sun dawo, malam, ana zuba harka. Ya ce yanzu ne tandar wainar yaƙin ta ɗau zafi, yanzu za a fara suya. To kamar haka kawai Nu'umanu ya ringa gaya wa sojoji yana cewa ƙaddimul liwa'a. Suna zuwa in suka danna su, suka kashe na kashewa, wanda za su ja baya suka ja da baya, sai ya ce da su ƙaddimul liwa'a, ku matso da tuta, bi ma'ana wanda yake nesa ya ringa ganin tutan mu tana matsawa, alamun nasara kenan. Haka ya ringa gaya musu. Ice faja'alna, in ji mai ruwaya, ice sai muka kasance nuqaddimul liwa'a, muna ƙara matso da tuta, muna danna su. Ice fa taqtulahum wa fataqtulahum fa naqtulahum, kai fa naqtulahum wa nahzimahum, mu yaƙe su, mi nasara a kansu. Falamma ra'a anna Allah qad istajaba lah, lokacin da ya bayyana ƙarara cewa Allah ya amsa addu'arsa, wa ra'al fataha, ya ga buɗi ƙarara zai yi nasara shi Nu'manu, ja'atuhu nushabatun, kawai sai wata kibiya ba a san daga ina take ba ta zo fau ta same shi a kwiɓinsa, faƙatalatu, ta kashe shi. Lokacin da wannan kibiya ta zo ta kashe Annu'man bin Muqarrin, kawai sai ɗan uwansa Ma'qil bin Muqarrin kawai sai ya sa mayafi sai ya rufe shi, saboda kada sojoji su ga babban kwamanda ya haɗi su karaya. Wuf, sai ya rufe shi da mayafi, kawai sai ya ɗau tutar, sai aka ci gaba da yaƙi. Aka yi ta yaƙi har Allah ya bawa wato ainihin muminai musulmi nasara. Bayan sun yi nasara ne kawai sai suka zo suke ce masa, ina kwamandanmu? Ya ce kwamandanku Allah ya kwantar da hankalinsa, ya ni'imta shi da yin nasara, gagawarsa. To kuma dama kafin ya rasu, lokacin da ya zo yana musu wannan huɗubar farkon za a shiga yaƙi, ya gaya musu ya ce in usibtu fa alaikum Huzaifa bin Yaman, idan aka kashe ni to ku tura Huzaifa bin Yaman, shi zai ci gaba da kwamandanci. Ya ce wa in usiba, idan kuma aka kashe Huzaifa, fa alaikum Jarir bin Abdullahi al-Bajali, to Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya ci gaba. Wa in usiba Jarir bin Abdullahi fa alaikum Qais bin Makshuh, idan shi ma an kashe shi to ga Qais nan. Ana tare da ni? Yayi ta lissafi har a ƙarshe ya ce idan an kashe kwamandan ƙarshe ga Al-Mughira bin Shu'ba nan, wanda ita kuma maganar cewa ya sanya Mughira bin Shu'ba shine kwamandan ƙarshe ba a gurin Ibn Jarir na ganta ba, tana wajen Aliyu Sallabi a hafizahullah. Bayan an gama yaƙin, As-Sa'ib yake cewa falamma fataha Allahu alal muslimina Nihawan, Bayan Allah ya ba da nasara, musulmi sun ƙwaci Nihawand, asabu ghana'ima izama, sun samu ganima mai yawa. Ice fa wallahi inni la aqsimu bainan nasi, ice wallahi ina tsaka da rabawa mutane ganima, saboda shi kuma As-Sa'ib Umar ya ce ka je idan aka yi nasara ka raba ganima, ka cire khumusi, ka yi kaza, ka raba ganima. To bayan an gama yana raban ganima, kawai sai ya ce ja'ani iljun. In suka ce al'ilju suna nufin arni, kafiri. Kawai sai wani arni ya zo min daga cikin mutanen Nihawan, ya ce ka bani aminci cewa ba za ka yi min komai ba, ba za ka taɓa dukiyata ba, za ka taɓa iyalina ba, ni kuma zan nuna ma taskar wannan masarauta, zan nuna ma taskar wannan masarauta, wahiya kunuzu ali Kisra, ita ce taskar iyalai masarautar Kisra, zan nuna ma ita, ka kwashe ta ka je ku raba da kai da mutumin naka, ina nufin Umar bin al-Khattab. Sai ya ce na baka aminci. Sai ya nuna mar wannan taska, aka ɗauko wasu jakunkuna da kuɗi da dukiya irin ta zamanin maƙil malam, an gane, wanda aka kawo ya ajiye su a gefe. Ya ce ya gama raba wa mutane ganima, sai ce sun maƙadimtu ala Umar bin al-Khattab, ice sannan sai na taho wajen Umar bin al-Khattab a garin Madina. Faƙala, sai Umar ya ce mawara aka ya Sa'ib, ice me wannan kuma kake tafe da shi ya kai Sa'ib? Faƙultu khairun ya amiral mu'minin, ice mar alkhairi ne ya amiral mu'minin. Fataha Allahu alaika bi a'zamil fathi, Allah ya ma buɗi da mafi girman buɗi. Wastushhidan Nu'man bin Muqarrin rahimahullah, ice amma Nu'man bin Muqarrin yayi shahada ya amiral mu'minin. Faqala Umar, sai Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma baka fanashaja, ya ringa kuka. Sa'ib ya ce wallahi ina ganin irin in mutum yana kuka ɗin nan ka ringa ganin wuyansa yana shashsheka, ice haka na ga Umar yana kuka saboda Nu'man bin Muqarrin ya rasu. Ya ce a'a wallahi ya amiral mu'minin ma usiba ba'dahu min rajulin yu'raf wajhahu. Sai Sayyidina Umar ya ce bayan Nu'manuwa aka kashe? Ya ringa cewa da wani da wani. Bayan ya gama lissafa Umar sai ce sauran kuma baka san su ba, sauran baka san su ba. A cikin sojoji akwai wanda Umar bai sani ba, sauran baka san su ba. Sai Sayyidina Umar ya ce da shi tur da kai ya kai Sa'ib, zaka ce wai ban san su ba? In ban san su ba Allah ya san su. Me zai cutar da su in Allah ya san su Umar bai san su ba? Haka ya ce. Kai a wajen Ibn Jarir at-Tabari ma cewa yayi me zai cutar da su idan Umar bin Ummi Umar bai san su ba? Ka san su Larabawa in suna so su kaskantar da kai sai su danganta ka da uwarka. To shi sai yake so ya nuna mar waye Umar, ni din me? Sai ya ce ko Umar ɗan gidan uwarsa bai san su ba, me wannan zai cutar da su bayan Allah ya san su, ya san abin da suka aikata a filin yaƙi? Ka kalla fa, ka kalla. Sayyidina Umar As-Sa'ib ya ce a sun maƙala liyadkhul faƙultu inna ma'i malan aziman qad ji'tu bih. Sannan sai ce da Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, na zo da dukiya mai yawa fa. Yana nufin me? Wannan kunuzu Kisra din. Summa akhbartuhu khabara safataini, sai na bashi labarin wannan jakunkuna. Qala adkhilhuma baital mali, Ice ka ɗebe su ka kai su baitul mali, hatta nanzura fi sha'anihima, har mu ga yaya za a yi da wannan dukiya. Ba zuwa ya da babbar riga cikin dare ana bashi yana sa, ana cewa ka sa a cikin aljuhun wanda ba haka yi ba wallahi. Amin. Wal haq bi jundika, ice ka kai su baitul mali ka koma wajen rundunarka. Qala fa adkhaltuha baitul mali, ice sai na shi kai wannan dukiya baitul mali. Wa kharajtu sari'an ila al-Kufa, ice na fito kuma na tafi Kufa. Daga Madina malam ya nufaci Kufa. To Amirul Mu'minin cewa yi ka kai su baitul mali ka koma gurin runduna. Saboda haka ba zama, in Umar ya ganka, kai me na ce ma malam, kawai ya fita ya tafi Kufa. Kaga ashe ba malalata ba ne su. A fakan dabba fa, ka san ban kana tafi akan dabba fa, gajiyar fa ku bi kuke yin ta fa, kawai ɗan kaɗan ta rage ma gajiyar. Shi za in baka saba hawan dabba ba, a ɗora ka a doki ka je sabon titi ka da ka gani, sai ka gwammace a ƙafa ka je wallahi. Qala wa bata tilka laila allati kharajtu fiha. Sayyidina Umar malam haka ya kwana a wannan dare, malam bai yi bacci ba, bai yi bacci ba. Falamma asbaha, yayin da gari ya waye, ba'asa fi athari rasulan, kawai sai ya tashi ɗan aike ce kai bisa'ib, je ka ka dawo da shi. Fa wallahi ma adrakani hatta dakhaltul Kufa. Wannan ɗan aike ya bi bayansa amma bai same shi ba sai da ya shiga Kufa. Yana shiga Kufa ya sauka daga raƙuminsa zai ɗaure shi ma ya sauka daga nasa ɗan aiki. Ya ce to Umar ya ce ka zo. Faƙala ilhaq bi amirul mu'minin, ka zo amirul mu'minin na kiranka. Faqad ba'athani fi talabika, ya turo ni na kirawo ka, falam aqdir alayka illa al'an, ban riske ka ba sai yanzu, to ka zo. Qala qultu wailak, Sa'ib ya ce na ce da shi kai kai can ka tir da kai, maza wali maza, me yasa ake kira na, dan me zan koma yi? Qala ya ce la adri wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Qala farakibtu ma'ahu, ya ce haka na ƙara hawo dabban nan tare da shi. To yanzu kai da Sa'ib da wani ɗan mai kiran nasa, waye ya baka mamaki? Sa'ib. O da yanzu fa ya je Madina, ka gan shi a Kufa, kuma an ce ya koma, kuma ya koma malam. To wannan kuma zai nuna ma diyan da kake son kai shugabanci ba za ka yi nasara ba sai kana da jajirtattu. Yanzu ka kalli wannan, yanzu ministoci, a ce kana da ministoci irin wa'annan, shi ne za a yi aiki. Amma malam minista yana hawa matattakalar bene yana nishi, ya za a yi aiki? Amin. Hatta qadimtu alaihi, ice na dawo. Falamma ra'ani, ku ji abin da yake yasa ya kida da shi. Da Umar ya gan shi sai ya ce mali wal ibn ummi Sa'ib, ice ni ko me ya hada ni da mahaifiyar As-Sa'ib? Bal mali ibn ummi Sa'ib wa mali, kai me ya hada mahaifiyar Sa'ib ne da ni? Qala qultu wa ma zaka ya amiral mu'minin? Sa'ib ya ce wannan juyayi da kake ta yi na menene ya amiral mu'minin? Umar ya ce wai hak, tur da kai, wallahi ma huwa illa an nimtu fil lailati allati kharajta fiha fabatat mala'ikatu rabbi tastahabuni ila zainika safataini yashta'ilani nara. Ice wallahi abin da ya da ni tsoro nake yi kada a cikin wannan dare mala'ikun Ubangijinka su zo su same ni, su hura wuta, su zuba wannan jakunkunan dukiya da ka kawo, su narka su, su dinga min lalas da su, suna min azaba.
Na karɓi dukiya ban raba wa musulmi ba, na ajiye ta a baitul mali. Fa aqulu inni la aqsimuha bainal muslimina. Sai na ce to zan raba wa musulmi. Fa khuzhuma anni la aban la abal la abalaka wal haq bihima. Ice ɗauke jakan nan daga wajena, ka waje ka raba musulmi. Kun an ciyo bashi haka ake muku? Eh? To fetur ɗin da ake haƙowa ma ba ku san yadda ake da kuɗin ba. An raina muku hankali, an ce wai demokaradiyya ita ce adalci. Wai demokaradiyya ita ce adalci. Kaga dai Umar, Allah ya sakawa Umar. Na so mu gama yau, amma kuma kaman ba mu da lokaci ko? Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mun. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu.